Sashen Hausa na DW ke gabatar da wasannin Bundesliga kai tsaye.
Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan rana ta Asabar, ranar da muka saba gabatar muku da ɗaya ko kuma in ce wasannin da ke gudana a Bundesliga da ke zama wato babbar ligin ƙwallon kafar ƙasar Jamus. Yau da ya shiga kwana ta 20 na ci gaba da fafatawa da ƙungiyoyi daban-daban ke yi a nan tarayyar Jamus domin neman zama zakara na shekara ta 2016 zuwa shekara ta 2017. Wasanni shida ne dai za a yi a wannan Asabar, amma dai wanda zai ɗaukar mana hankali a yau shine karawar da za a yi tsakanin Leverkusen da kuma Frankfurt, wanda ke gudana yanzu haka a garin Leverkusen da ke zama wani ƙaramin gari da ke tsakanin birnin Cologne da aka fi sani da kuma Dusseldorf da ke zama babban birnin wannan jiha na North Rhine-Westphalia. Tare da ni a daidai wannan lokaci Yusuf Bala na Yaya ne, wanda za mu bayyana muku halin da ake ciki na tsawon waɗannan mintuna 90 da za a kara tsakanin ƙungiyar ta Leverkusen da kuma wato babbar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Frankfurt. Birnin Leverkusen dai wani ƙaramin gari ne wanda al'ummar da ke cikinta bai fi dai dubu da ɗari dubu wato da 61,440 ba. Kuma an kafa wannan gari ne bayan da aka harhaɗa waɗansu ƙananan hukumomi guda uku, kuma daga bisani aka zaɓi sunan wani shahararren mai haɗa-haɗan magani mai suna Karl Leverkusen ya zama wannan gari. Saboda haka ne ake kiran wannan gari Karl wato Leverkusen kenan. An kafa garin da ake kira Leverkusen a yanzu ne a shekarar 1930, amma dai kafin wannan lokaci akwai dai wannan gari wanda.